Gida. Ban taɗi da daddare ka sani, na sha gaya maka. Ka dawo gobe da rana sai mu yi magana. Ban ma gida ne ce. Hello? Autan maza. Haka iso? To ka shigo mana ga nan zuwa. To shi kenan. Salamu alaikum. Sani da zuwa.
Madina.
Na'am.
Wata magana ce take tafe da ni.
Me ya faru? Da fata dai ba wata magana da ya shafi maganar auren mu ba ko?
Magana ta shafi aure. Wato mahaifiyata ce ta ce ba ta son aure ki.
Me yasa? Me na yi?
Cewa ta ita ba ta son aure ki kyau ce.
Wallahi ka daina yi min irin wannan wasa. Sai ka sa zuciyata ta buga.
A, ni bata buga da ni ba shikenan.
Za ta buga din ma. To wallahi ka daina.
To gaskiya magana shine na zo ne in sanar da ke cewa in Allah ya yarda sati mai zuwa za ka kawo kayan.
Ka zo min da wannan albishir ne ka bige da rasa na zuciyata?
Tun ba ranar zuciya ke ba, ya za in san cewa kina so na.
To shikenan. Ka koma gida yanzu ka ce an fasa auren. Kar a kawo kayan. Idan an kawo, to na ci bilis.
Hakkin tuna min da littafin wani marubuci wai shi Nasir Adam Sali. Ka gane abin da ke so ka gane fahimta? Ya za a yi mutanen nan tun yaushe suke cewa su bayar da IV na za su ke cewa su bayar da IV na har yanzu ba su bayar ba. If they're not serious, kawai mu ɗauki abin nan mu kai wani guri. Yanzu na kwanaki nawa? Har ma ne yana neman ƙure mana? Look, abin da so gane shine in ba su bani IV ɗin nan yau ba, na haƙura kawai zan kai wani wuri a buga min. That's it. To shikenan, ina sauraron ka.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Yaya, wai ka zo in jajiya.
Wannan kayan da ka je ka lodo sai ka ce za ka auri 'ya'yan garin nan gaba ɗaya?
Hajiya, ai haka shine daidai. Wato kin san a wannan zamanin yin hakan shine bajinta. Kuma aka kai ƙasa da haka an yi karanta.
Ni za ka gaya wa an yi karanta? Hauka ake za a ɗauki waɗannan kayan aje a kai musu sai ka ce za su ba mu wata 'yar gwal? To ko dai wani abu wannan yarinya ta maka ne, duk ka bi ka fita a cikin hankalinka.
Hajiya, ba abin da ta yi. Ki haƙuri dai a kai masa hakan tunda akwai wadata.
To sarkin wadata, ni za ka gaya wa kana da wadata? In dai har wadata kake so ka nuna, me zai hana ba za ka haɗo kayan gaba ɗaya irin wannan ba ka kawo min nima? Ko tafi ni ne a wurinka?
Ai Hajiya ki haƙuri, ai babu yadda za a tafi.
To in dai har ba tafi ni ba, ai yanda na ce. To ka gama, kawai ni zan kasa kayan nan kashi uku. Zan ɗauki kashi ɗaya, zan ba ƙanwarka kashi ɗaya. In ya so a kai musu kashi ɗaya.
Shikenan Hajiya, ki yadda ke so.
Umarni, umarni, umarnin uwa.
Wannan yaron ko anya yana son ki kamar yadda kike faɗa? Ya zai kawo mana kaya sai ka ce wanda zai auri ɗan tsana. Bayan kuma gashi mun tabbatar cewa iya da wadata. Ki gaya min gaskiya. In ke kike son shi ba shi yake son ki ba.
Wallahi yana so na. Na yi imani da haka.
Amma shi ne zai mana wannan wulaƙancin ya sa jama'a gashi sai surutun abin ake ta yi.
Ban san me yasa haka. Amma in ma wulaƙanci aka yi, ba shi ya yi min.
Waye miki? Waye ya yi wulaƙanci in ba shi ba? To bari in gaya miki. Idan har muka bincika ke kika damu da shi ba shi ya damu da ke ba, to za mu raba wannan auren. Dan jinin mu ba zai taɓa dace masa ba.
Dama ina son yin magana da kai. Wannan gida da ka gina, ƙwarai da gaske na je na gani gini ya yi kyau, an gama komai. To amma ai idan ka auro wannan yarinya ka kawo ta gidan ya yi mata girma. Saboda haka a rufe shi, ita kuma ta zo mu zauna tare da ita a nan. Kaga wancan ɓangaren naka sai a shafe shi a sake mishi fenti ko? Sai ku zaman ku.
Hajiya, kin san cewa shi gida in aka gina shi tun yana sabo ba a shige shi ba. Aka bar shi haka kawai. Sanadiyar haka sai ga ya lalace. Abin dubawa ke.
Eh to, in dai har ana gudun hakan to ba sai a zuba 'yan haya ba a ciki?
Umarnin uwa na da
Amma dai wannan gidan gaskiya ya yi wa wannan yarinya girma. Saboda ko ni baka saka ni a wannan gidan ba, za ka ɗauki yarinyar ka je ka saka ta a cikin gidan ba zai yi. Ba zai yi ni da haihuwarka ita kuma da morarka ba.
Shikenan Hajiya, yadda kika faɗa haka zan yi. Zan gyara gefen nawa sai mu dawo nan mu zauna.
Shikenan. To haka kaga yayi.
Umarnin uwa a bi shi ba a faɗuwa. Mai bin umarnin uwa har abada bai faɗuwa.
Ayyara iyayyara iyayyara kana. Ayyara iyayyara iyayyara kana.
Tarayya mu mun kai don yaɗa manufa, tarayyan nan da muka yi mun yi dabara.
Tarayya shi ya haɗa Bauchi da Makurdi. Tarayya shi ya aje ɗan Yola a Zazzau. Tarayya mu mun kai dan tadda madafa. Tarayyan nan da muka yi mun yi dabara. Kallo yabawa, hange kulawa, ni tun da ka kallon sona kake bawai.
Zancen ki bawai, ƙaunar da bawai, ni zan zamo samun so babu zance.
Tarayya shi ya haɗa Bauchi da Makurdi.
Tarayya shi ya aji ɗan Yola a Zazzau.
So ba iyaka, ni zan yi zaka, nauyi na soyayya ƙarshe miyo aure.
Ni na karaɗe, mai buɗe buɗe, ƙarshe na buɗe shafin son da ba waiwai.
Tarayya shi ya haɗa Bauchi da Makurdi. Tarayya shi ya aje ɗan Yola a Zazzau.
Ƙauna jaraba ne mai ta da zaune, shanu da balbela ba a rabo ba wai.
Da ana sani ne ko kankani ne, na san ba zan baka ƙaunar ka sau ba wai. Tarayya shi ya haɗa Bauchi da Makurdi. Tarayya shi ya aje ɗan Yola a Zazzau. Tarayya shi ya haɗa Bauchi da Makurdi.
Tarayya shi ya aji ɗan Yola a Zazzau.
Jefa ganda laushi na ganda ya sace sa ba waiwai.
Tarayya shi ya haɗa Bauchi da Makurdi. Tarayya shi ya a janan Yola a Zazzau. Ga bokiti nan, ga sabulu nan, zan sa ka yin wanki hasken ka ne ba wai.
Ribar abota in za a yi bauta shine a tuna shi kafin jarraba waiwai.
Tarayya shi ya haɗa Bauchi da Makurdi. Tarayya shi ya a janan Yola a Zazzau.
Tarayya mu mun kai don yaɗa manufa, tarayyan nan don muka yi mun yi dabara.
Tarayya mu mun kai nan tadda madafa, tarayyan nan dan muka yi mun yi dabara.
Tarayyan nan don muka yi mun yi dabara.
A tarayyan nan dan muka yi mun yi dabara. Tarayya shi ya a janan Yola a Zazzau.
Hajiya, ina wuni?
Lafiya. Me a wannan ledar?
Kaza ce na siyo wa amarya.
Baka da wani motsi sai dai amarya? Duk wani motsin ka amarya? Bari ina zuwa.
Hajiya, ai haka al'ada ta tanada. Bai kamata in shiga mata ɗaki ba komai a hannuna ba.
Ai ni kana shigo min haka kawai ko? Da ba ta biyu. Ta raba.
Hajiya, sai da safe.
Sai da safe.
Assalamu alaikum. Babu wata rana wadda tafi wannan rana gurina. Saboda ita ce ta nuna min ranar da na mallaki ki.
Sannu da zuwa.
Ina tsammanin kina jin yunwa.
Kunne na a toshe suke.
Wato murnan aurenmu ne yasa kunnuwan ki suka toshe?
Shi ne dai ya toshe min kunnuwa na.
To ga kaza kenan na kawo miki.
Ka kawo min ko ka kawo mana?
Ke na kawo saboda kin fi ni matsayi.
Ai yanda nake amarya, haka kai ma kake ango.
Amma biki san abin da Hausawa suke cewa ba? Amarya ba kya laifi ko da kin kashe dan masu gida?
To shi ke.
To bismillah. Ga kaza na kawo miki.
Wai me haka ne, Ibrahim?
Me ake fa?
Bayan abin da ya faru da kayan lefe na, yanzu rabin kaza ka kawo min? Kana so ka ce min baka da kuɗin siyan gudar kaza? Ko kana so ka nuna min ni rabi ce a gare ka, ban cika guda ba?
Allah sarki. Abin ba haka yake ba. Bari in baki labari. Wato lokacin da na je zan siyi kazar, sai mai sai da kajin ya ce min ƙwaya ɗaya ce ta rage. Sai na ce mishi a ɗauka a sa a wuta a ɗan ɗumama min saboda in na kawo in kawo ta da ɗumi. Ana cikin haka sai wani mutum ya zo, sai yake cewa yana so ya sai kaza, sai aka ce kajin sun ƙare. Sai ce to ai ga wannan nan in sai mai da tawa mana. Sai na ce kai, ya za in sai mai da tawa, ni fa ango ne, amarya ta zan kaiwa. Sai ce shi ma kuma ango ne, amaryarsa zai kaiwa, larurar da yake fama da ita kenan shi ma. To sai na ga bari in taimake shi, shine na raba ta gida biyu, na ɗau rabi ya ɗau rabi.
Shi ne ka raba kazar tawa baka gaya min ba?
Ai na san ke ma mai adalci ce, ko da ke ce a wurin iya abin da zaki kenan, ko kuwa?
To shi kenan, amma kar a ƙara.
To. Bismillah.
Lafiya ƙalau. Amarya, kin kwan lafiya a gidan namu?
Lafiya ƙalau, Hajiya.
To ku je tebur, ga dumame nan na sa a yi muku ko? Ku ci.
Dumame kuma? Amarya ce za ta karya da dumame?
Ke ba kya cin dumame ne a gidanku?
A Hajiya, ina ci, shine ma na fi so.
Kai ne baka san darajar shi ba.
Ummi, ina wannan ɗin da na baki? Kuɗin da na baki a yi ce ba.
Hajiya ce ta ce akwai ɗumame, shine sai na siyo films da su.
Films kuma? To Allah ya kyauta. Su ne ma'anar su.
Umarnin uwa a bi shi ba a faɗuwa. Mai bin umarnin uwa har abada bai faɗuwa. Umarni, umarnin.
A duk fina-finan nan da kika siyo, wannan na sama ya fi kyau.
Akwai ma wayanda baki kalla ba, ki bari ki gansu tukunna.
Ai ba zai da gansu ba ai. Wannan dai ya fi kyau. Dan Allah, ina da wasu fina-finan da nake so ki siyo min. An jima zan ba ki kuɗi sai ki tafi ki siyo min.
Ba an jima za ki ce ba, idan na samu lokaci.
To, shikenan, sai kin samu lokaci.
To ni na fito. To ni na shirya.
Har ka fi angon zumuɗi.
Ai da kin san ɗawaine da angon nan yayi a bikin mu. Ke da kanki zaki riga kora ta kice in tafi.
To shikenan.
Ummi. Gashi nan. Ummi, sai yarka.
Zan raka ki.
To ni zan je.
Yaushe za mu je?
Na samu lokaci. Hajiya. Kin ga kuɗin da ya ba matar sai ta yi cefe ne?
Har nawa ya bata?
To ni ina na samu na ƙirga. Amma fa kuɗin da yawa suke, wai na raka ta ta yi cefe ne.
To mu je wajen nasu. Mu je ɓangaren nasu. Ke Madina, zo nan. Wannan kuɗin fa?
A ɗazun ne na amsa hannun saboda zan fara cefene ne. Zan fara girki ne.
Za ki fara girkin ba tare da kin gaya mun ba? Ko na sani?
Na yi niyya ne zan gaya miki, Hajiya.
Kina da niyyar gaya mun ma. Ba kina neman ma izini na ba tukunna. Bannan. Ban kuɗin. Idan ba za ki ci abin da duk muke ci a cikin gidan nan ba ko? To sai dai ki bar shi. Shi kuma zai zo ya same ni. Da ya ɗauki wannan maƙudan kuɗin ya baki.
Hajiya, dan Allah, me a cikin wannan kuɗin? Gaba ɗaya kuɗin cefene ne kawai ya bani. Saboda zan fara cefene, kuma wannan kuɗi ba zai isa abin da nake so na saya.
Aho? Rashin kunya ma zaki mata? Wallahi ki shiga tafiyanki, in ba ka zaki yaba a ya zaki.
Jalita. Mu tafi. Mu je, mu je, mu je.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Me gida da kai.
A'a, mutu wata dai.
Lafiya lau, ina gajiya. Adalla, lafiya lau, ina gajiya.
Ai yanzu sai dai ki je ki nemi wani namijin wani guri, domin na riga na samu matata na aura.
Ka ji shi kai, da ba canza mu tuwo suna, ai dai ni ce uwar gida.
Mun zo biki ne na makwata, na ce ya kamata mu ratso mu dan gaida ki.
To, ko bikin yarinyar nan Zainab?
Eh, ƙwarai.
Ba shakka kuwa. To Allah ya bada zaman lafiya.
Ai ɗaya daga cikin abokinmu ne zai aure ta.
Ibrahim, shiga ɗaki ka ɗauko muku kwanan sha na nan da fura. Na san dai ai gidan bikin ba ku sha hura ba. To kaga a nan zan zama mata.
Ai yanzu ma ba ma gurin da zamu isa wani abu. Saboda cikin nama a cike yake, zai zama gama cin abinci muka sha ruwan sanyi.
Au. To ai ko ka ci abinci na ba wani abu. Tun da dai don ka ci kana yin takama ka kada ka je ta tsare ka ta ce ka ci abincin uwar gida. Allah sarki.
To, za mu koma.
Allah ya shi muku albarka. To Ibrahim.
Bari baki da na goro.
Ka gani na gaya maka ko? Ana nan abin da aka saba.
Tunda ba abin nan ba sai a ci goro.
To Ibrahim, Allah ya shi maka albarka. Na gode ƙwarai. Sannun ku.
Ibrahim. Hajiya.
Zo.
San.
Dawo cewa za ka yi ba tare da ka biyo wurina ba?
A gani ne dare yayi kuma sai nake tunanin ma ko kin yi bacci.
To ban yi ba, ina jiran ka ka dawo. Saboda na fuskanci kana nema ka mai da ni shara tun da kai aure.
Haba Hajiya, Allah ya kiyaye.
Ba wani Allah kiyaye. Kana zagayewa ka ɗauki maƙudan kuɗi ka ba matarka, har 20,000 ka ɗauka ka ba matarka. Ka kama hanya ka fice ba tare da ka bani ko kwabo ba.
Hajiya, ni ba wani kuɗi na ɗauka na bata ba, kuɗin ce bane kawai na bata. Saboda ina ganin ya kamata a ce ta fara girki. Kuma sannan baya ga haka ni biki ce min kina son wani abu ba. Kin san in kika ce min kina son kuɗi ai ina ɗauka ina baki.
To yi min gori.
Haba, ni na isa miki gori? Ai ban isa ba.
To ina so ka buɗe kunne ka ji. Madina ba za ta fara yin girki a gidan nan ba. Kai a taƙaice ba ma za ta yi girkin ba. Abin da muke ci shi za ta ci.
Allah ya huce zuciyarki Hajiya.
Umarni, umarnin uwa, umarni, umarnin uwa, umarni.
Sannu da dawowa.
Sannu. Ya zama kaɗai ci na baki ne ko?
Akwai ka. Ni na daina barin ka tafiya biki ba, in dai da za ka yi dare haka.
Haba. Ni da san kan naki yayi yawa. Ai kya bari da yi in gama biyan bashin wanda suka zo bikin mutum ko? Ko kuwa? Yawa, Hajiya ta gaya min cewa ta karɓi kuɗin da na baki ko? Abin da ke so da ke shine ki haƙuri, zan ƙara baki wasu kuɗi.
Kar ka bani, tunda ba za su yi min amfanin da za ka bani domin sa ba. Kuma Hajiya ta ce ba zan yi girki ba.
Kar ki damu, zan lallaɓe ta kin ji? Amma kuma ba ta yi ci gaba da girkin ba. To zan baki kuɗin saboda duk ranar da aka girka abin da ba kya so sai ki siyo abin da ranki ke so ki ciki ko?
Na ji kuma na gode sosai.
Daman na san za a yi. Duk ina jin. To bari in gaya muku. Duk abin da kuke faɗa na ji ku sarai. Idan ka sake ka kuskura, ka ɗauki kuɗi ka ba yarinyar nan ko? To wallahi sai na tsine maka. Idan har na sani, idan ko ban sani ba, to sai in ce Allah ya isa shayar da kai da ni. Saboda ba ta fi ni ba a wurinka.
Ke kuma zan gaya miki. Kar ki sake a cikin gidan nan ki tura a siyo miki wani abu. Idan na gani wallahi sai kin tafi gidan ku.
Gaskiya ina son Lullu Station.
Sai ka ce kina gane abin da suke nufi.
Ina ganewa wani da ba na ganewa ai ba zan kalla ba.
Suke ta ganewa.
Yanzu dan Allah ba za ku tashi ku yi sallah ba? Me amfanin kallon da kuke yi?
Wai ke ina ruwanki? Mun ce ba za mu yi ba ne? Ke nuna kamar ke wata ustaziya ce.
Ke maganin ta fa gaskiya ne fa.
Share ta dan Allah, ita ta fi son ta riƙa nuna ita wankakkiya ce.
Yanzu Ummi, daga gaya miki ki tashi ki yi sallah shine kike min rashin kunya?
An yi miki.
Anti ki yi haƙuri. Ke fa abin da kike bai da ke fa rashin kunya fa kike yi.
Ke share ta dan Allah, wannan ba mutumiyar kirki bace da kike ganin ta.
Amma fa ta yi diresin fa. Kin san nawa kuɗin lace ɗin jikinta kuwa? 30,000 kenan kike gani.
30,000. Da gaske kike?
Ibrahim. Matarka halleshin 30,000 take sawa?
Wa ya gaya miki, Hajiya?
Ka ɗauka ban san kaya masu tsada ba ne? Ai leshin 30,000 ne ta saka a jikinta. Ai na ganta da su.
Kina da irinsu ma fa.
Oh. Gasa za ta yi da ni kenan.
Ba batun gasa ba ne, Hajiya. Gani ne ɗinki ne irin na yara ma kai wa leshin. Bai kamata a ce kin sa.
Ɗinkin yara? To ai ba lalle ne sai ni in saka ba, ko kanwarka ai a ba ta ta saka ko? Ko ta fita ne a wurinka?
Ke ma kin san tafi ni, wace ce ni?
Ke, wa sa bakin ki a wannan magana?
Na shi.
Ka gaya mata yanzu nan ta tashi ta je ta ɗauko shi, ta kawo min shi.
In akwai wani abu da ne miki da baki bata miki rai, ki gaya min in baki haƙuri.
Au. Wato saboda na faɗi wannan magana, shi yasa kake ganin na takura ma rayuwarka ko a cikin gidan nan.
Ba haka ba ne, amma ita ɗin ce nake ganin kamar ana nema a matsa mata ya kasance zama a gidan nan ya kasance ba daɗi a gare ta.
Umarni.
Ni kuma iya bakin ƙoƙari na a kullum so nake in ga cewa ba mu gaza wajen riƙe ta.
Kaf Allah ya sa ta ji daɗin.
Na san halin da ke ciki. Ki haƙuri. Leshi kuma zan siyo miki wani.
Ni ba ta leshi nake yi. Gwara ka da gano min abin da na yi wa mahaifiyarka. Na gaji da abin da take min.
Ki haƙuri. Na san wata rana komai zai wuce. Kin gane?
Yaushe ne ranan? Kullum. Kullum kenan zan dinga zama cikin baƙin ciki. Ya zai zama kullum ba zan zauna cikin farin ciki ba? Me zai daɗaɗa min a duniya in mahaifiyarka ba ta so na?
Kin ga, ba wai ba ta son ki ba ne. Ni na san akwai inda matsalar take. Amma in Allah ya da a hankali zan gano. Kin ji ko?
Ina yi mata biyayya Iya iyawa ta, amma ba ta gani. Ya zan yi?
Ki haƙuri. Kin ji ko? Ki haƙuri.
Salamu alaikum. Salamu alaikum, ko ba kowa ne?
Wa alaikum salam. Na sannu da zuwa, anti.
Da kina ji na kika shiru?
Ni na isa in ji muryar kuma ban fito ba. Ina ne?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Kuna nan kalam?
Alhamdulillah anti. Bari in ɗauko miki abinci.
Ya sauri fa nake yi.
Haba anti, sauri kuma?
Wallahi sauri nake yi, tare da Alhaji.
Haba anti, ki zo har cikin gidana kuma ki kasa shan komai.
A tare da Alhaji na roƙe shi na ce bani minti 2 zan zo mu gaisa da ke gidan Alhaji Sabi za mu je.
Amma dai sai kin sha.
Ba sai na sha ba, ba komai. Kar ki damu.
To anti, shikenan na yadda, amma ki tafi da wani.
Kwantar da hankalinki, takanas zan zo in nunan miki. Akwai shi a mota ai, ba wani abu.
Anti, dama na san akwai shi a mota ai, amma ni ina so dai ki sha abin gidana ne.
To shikenan. Ala amfana. Bari in sauri yanzu yana nan yana jira na.
Na gode.
Ke Madina?
Eh?
Kuma wace ce?
Anti ne.
Shi ne za ta shigo ta fita? Ba ta zo ta gaishe ni ba? Ko ki ga mata da mutane a cikin gidan ba ne?
Haji a gurguje ta shigo kuma sauri take shi yasa bata shigo kun gaisa.
Shi yasa na ga takin kimo juice za ta fita da shi ko? A kai miki gidanku. Eh? Yana siyan abin shi don amfanin cikin gida? Haka kawai sai ki ringa ɗauka kina bayar ana kaiwa gidanku?
Allah sarki. Duk inda tsiya take ganewa ake yi. Wannan menene shi a kayan duniya da har za a ɗauke shi a kai gida? Wannan bai kai matsayin ishashi ba.
Shi yasa na ga aikin fito kina sauri yana hannunki kina so ki fice da shi. Kar a ganki ko?
Allah ya kiyaye. Wallahi mun fi ƙarfin wannan dai, mun fi ƙarfin sa.
Anti Hauwa, ki haƙuri ki tafi. Hajiya ki haƙuri.
Rufe baki! Munafika! Kin ci amanar aure. Yana siyan abin shi don amfanin gida kina ɗauka kina fitarwa ana kaiwa gidanku ko?
Gidanmu sun fi ƙarfin a kai musu wannan. Ku ne dai mutsiyata, dubi irin gidan da kuke ciki. Ke kuma Madina dama irin sirkar da kike zaune da ita kenan shine baki gaya mana ba, annoba. Ke kuma ina sauri yanzu, amma wallahi sai na dawo domin ki. Ki saurare ni.
Idan kika sake kika dawo gidan nan sai na sa an kulle ku. An kulle ki munafuka dangin barayi. Wai yanzu duk abin da ka siyo ka kawo gidan nan, ina tsammanin ka kawo ne don a yi amfani da shi a cikin gidan nan ko? Ba don a dinga ɗiba ana fita da shi waje ba.
Umarnin uwa.
Don haka babu dalilin da zai sa yarinyar nan ta ringa ɗiban abin da ka siyo tana aika da shi gidansu ba.
Umarnin uwa.
Hajiya, kwalin jus fa kika ce, yanzu har ya kai abin da za a yi magana a kai?
Iye, lalle wannan yarinyar ta shanye ka. Har ni kake faɗa wa wai kwalin jus ne kawai? Wa san irin abubuwan da ta ringa jida take kwasa take aika da shi cikin gidansu, wanda ba a gani ba sai yanzu da asirin ta ya tono.
Wallahi, wallahi ban taɓa kaiwa ko leda fiye wata ne gidanmu. Wannan ma ta zo ne kuma tafiya za ta yi. Na tilasta mata na ce lallai lallai sai ta sha wani abu a gidana.
Ki rufe mana baki munafuka. Allah da ya tona asirinki. To, dokar da zan kafa a cikin gidan nan ita ce, daga yau sai yau, kada wani ɗan uwan wannan matar ta kai ƙara shigowa cikin gidan nan. Ba za su ringa zuwa cikin gidan nan ba kamar tururuwa suna jidan abin duniya suna kaiwa gidansu ba.
Akwai nauye-nauye da Naki da na iyalina. A ɓangaren nauyin da Allah ya ɗora min naki, babu inda na gaza. Amma ta ko'ina a ɓangaren nauyin da Allah ya ɗora min na iyalina, babu inda na yi abu daidai, a ko'ina ma na gaza. Saboda baki bar ni ba. Hajiya, yanzu ba kya tausaya min? Ranar gobe kiyama Allah ya tsaye da ni ya tambaye ni mene akan hakkin matata da ya ɗora min. Ba kya tausaya min, Hajiya?
Kana so ne ka ce wato na zame maka matsala? Ko? Ko kuma na gundure ka a cikin gidan?
Ni ban taɓa tunanin haka ba. Bare ma an furta. Ni dai abu ɗaya nake roƙonki, dan Allah ki gaya min akwai laifin da ta yi miki.
Sai ta mun wani abu tukunna sannan zan faɗi ba daidai ba? Saboda wato ɗan ledan ka ce ko?
Umarni, umarnin uwa. Umarni, umarni, umarnin uwa. Umarni, umarni, umarnin uwa.
Madina, farin ciki na cikin gidan nan. Ki kasance tare da ni. Kin ji ko?
Ni gaskiya ba zan iya ba, ban taɓa tunani haka gidanku yake ba. Ni ba abin da na yi ballan na a ce ina ɗanɗana horon laifin da na yi. Ba abin da na yi ba.
Madina, dan Allah, dan soyayya da ke tsakaninmu, ki haƙuri.
Duk sanda ka samu muhallin da nake ciki mafita, zan dawo gari. Amma yau gaskiya ba zan iya ba, zan ƙara kwana cikin gidan nan.
Ina baki umarni a matsayina na mijinki. Kada ki fita ki tafi ko ina.
Yanzu ka gwammace min in zauna cikin wannan takura.
Kinga, ki haƙuri. Amma na miki alƙawari in Allah ya yarda zan yi matuƙar hanci. Kin ji ko?
Umarni, umarnin uwa.
Me ke tafe da ke?
Uwar miji ce ta takura.
Uwar miji ce ta takurawa. Uwar miji ce! Yanzu me kike so a yi mata?
A kashe ta.
Za ta mutu, amma ke ce sanadi.
Ban gane ba.
Ki same ta ki wanke ta da mari. Bayan kwana guda za ta mutu. Za ta mutu. Za ta mutu. Za ta mutu.
Ai DVD ya lalace.
To ba wata?
Ba akwai a ɓangaren ku ba. Kuki je ki kalla a can ko?
A flat screen nake sha'awar kallo. Saboda haka a nan zan yi.
Ai sai ki bari sai an gyara ko?
Sai a riƙa tinkaho da arzikin gidanmu.
Ai in dai ta maganan DVD nan, daga gidanmu na zo da abina. Ko lafiyan su lau zan iya hana ki.
Wallahi uban kuturu ma yayi kaɗan. A gidanmu baki saki hana ni yin abin da nake so ba.
Yanzu ya kamata ki gaya min haka? Tunda ke ba koya miki tarbiyya ba.
Wa yake nan bai koya min tarbiyya ba? So kike ki muzanta mahaifiyata? To bari na kirawo miki ita sai ki zage ta a gaban idanta.
Haba. Me ta ji ta gaya miki?
Tambaya ta ma ke?
Ba dole in tambaye ki ba, don ke baki da hankali. Ke mahaukaciya ce. Duk abin da wannan jakar ta je ta gaya miki sai ki ɗauka ki yi amfani da shi. To kun ga ya ishe ni, duk abin da za ku yi min a cikin gidan nan wallahi zan fara.
Ni kika tsaya a gabana kina faɗa min irin wannan maganganun? Eh?
Daga yau sai yau duk abin da na yi muku ko kuka jawo. Ke kuma ki jira naki haɗiyan yau za ki haɗu da ni.
Ni ce. Ina take? Ina take? Ina Madina? Zo ki bar gidan. Kama hanya maza maza ki tafi gidanku.
Lafiya, Hajiya?
Me faru?
Kin fi ni sanin abin da kika yi, munafuka. Allah duk ya nuna mun abin da kika yi, kike neman ki mun a mafarki. To ba zan mutu ba sai kwana na ya ƙare. Fita ki bar gidan nan.
Me ya kawo magana mutuwa kuma, Hajiya?
Kashe ni take niyya yi. Tana shiga bokaye a kaina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Kin shiga tara ma, ba uku ba. Annamimiya munafuka, zo ki fita ki bar gidan. Ka sake ta nace, ka ɗauko takarda ka rubuta mata yanzu yanzu nan ta bar gidan nan, ba sai wani da safe ba, yanzu yanzu.
Hajiya, ai bai kamata mutum ya yi amfani da abin da ya gani a mafarki ya mai da shi zahiri ba. Babu adalci a wannan.
Gaskiya ne, ina ganin abubuwa a cikin mafarki, ka sake ta kawai ta tafi.
Hajiya, zan sake ta da daddaren nan tafi.
Ba za ka sake ta ba kenan. Wato yanzu ni ban isa in saka ka ba ko?
Hajiya, zan sake ta amma sai da safe.
To ku da sassafe ta fita ta bar gidan nan. In ba haka ba sai na tsine maka.
Umarnin uwa, mani dai ɗanki ne, abin da kike so zane kikin.
Neman rana, ina neman baƙin dare, ina neman rana idan ta kwalle, ina neman sa'a saboda makiya. Ina tare yan uwana, ina tare dangina, ina tare gidan saboda mu mun gaji arziki, mun buga mun raya, babu abin da bamu da shi a cikin gidanmu. Amma wannan abin ina yi dan in tare danginmu shine. Amma yanzu kai zaka je ka gaya masa, ka ba da shaida saboda abin da ka zo ka gani.
Na ji dukkan abin da ka faɗa. Abin da nake so ka sani a nan shine tun kafin na zo nan na san ko kai waye. Sannan duk yaran da kake mu'amala da su a nan wurin dukkansu na san su. Shige da ficen ku ba wadda ban sani ba. Abin da ya kawo ni nan shine na zo ne na yi maka godiya bisa zaman da muka yi da kai na sulhu, an yi yarjejeniya, kuma muna buƙatar ƙarin haɗin kanka a ci gaba da zaman lafiya. Wannan tashin hankalin da ake, a kashe wancan yau, a kashe wannan gobe, duka ba abu ba ne mai amfani. Shine muka zo aka turo ni dan na zo ne maka godiya kuma mu ƙara tabbatar da wannan sulhu tsakaninmu da kai da kuma al'ummar da suke yankin nan gaba ɗaya.
To na gode, sa yara su raka ka ne?
A'a, ba buƙatar wannan. Dukkansu ba wadda ban sani ba.
To shi kenan.
Ka huta lafiya.
Kin gani ko? Kin ga abin da nake gaya muku. A koda yaushe gani kuke kamar ina takura muku, kamar ina hana ku ku nemi kuɗi, kamar ina gaya muku ku riƙe mutuncin ku da darajar ku da kimar ku. Yau gashi nan duk abin da muke a idan hukuma muke yi. Idan ma Allah ya sa zuciyar mu ɗaya muke yin abu. Ya kamata ku kiyaye. Za ku iya tafiya.
An gama, oga.
Bautar zuciya ta rufe wa idaniya, an riƙe ta a zuciya.
Hajiya, yanzu ya za a yi kenan? Kin ga yau ne ranar dawowar su Murjanatu daga makaranta.
Kuma gashi ni yanzu ina da wani mitin a yanzu. Ba zan samu damar ɗauko ta ba.
To shikenan mai gida. Ina ga ba matsala. Sai mu je da direba ya ɗauko ta.
A'a. Ki bari kawai zan sa a ɗauko ta kawai.
Amma mai gida, sai nake ganin kamar in na je na ɗauko ta zai fi.
Kin ga, tunda na ce miki zan sa a ɗauko ta, ki bari a ɗauko ta kawai. Ni zan tafi. Idan ta dawo aka ɗauko ta sai ki min waya ki sanar da ni.
Shikenan, Allah ya dawo mana da ita lafiya.
Shikenan, ni zan tafi.
Hello. Hello, Bazango. Kana ina ne? Yawwa, kai maza ka je ka ɗauko min yarinyar. Yawwa, na ji. Ka tabbatar kuma Baka manta abin da na gaya ma ba ko? To shikenan da kyau, kada a samu matsala da Allah. Shikenan, nagode. Sai anjima.
Na yarda ki je Jamila, domin ki kuɓutar da Salmanu, amma ba ke kaɗai za ki je ba.
To babu matsala baba. Zan tafi da ko mutum biyu ne.
Baba, an sake samun wata matsala.
Me kuma ya sake faruwa Laja?
An yi garkuwa da 'yar gidan babban ɗan kasuwar garin nan.
To menene matsalar mu da hakan?
Akwai babban matsala kuwa. Domin an ɗora alhakin wannan abun akan Jamila Makira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na daɗe ina hangen irin waɗannan matsalolin. Jamila, ki je ki aiwatar da abin da ya kamata ki aiwatar, kuma ina so ki kwantar da hankalinki. Ina da yaƙinin cewa in kika dawo sai mu zauna, sai mu tattauna duk maganganun da ya kamata mu tattauna.
To shikenan baba. Amma wannan abun ya kashe min gwiwa sosai.
Na san ka san halin da ake ciki yanzu ko?
Wani hali kuma yallaɓai?
A kun yi garkuwa da 'yar gidan Alhaji Sani, kuma kun nemi kuɗin fansa har na kimanin miliyan 10.
Yallaɓai, a halin yanzu na rasa wace irin rantsuwa zan maka ka yadda da ni.
Salmanu, kada ka kuskura ka sake ka ɓata bakinka. So da duk wata magana da za ta fito daga bakinka ba gaskiya ba ce, ƙarya ce. Amma idan na haɗa ka da kargo za ka yi bayani, duk da na san taurin kanka ba ka ji.
Don Allah don Annabi yallaɓai, kar ka haɗa ni da azzalumin mutumin nan.
Zalunci kuma? Ai a tunanina babu babban zaluncin da yake ka ɗauki 'yar mutane ko a haɗa baki da kai a dinga kashe mutane. Wannan shine zalunci.
Yallaɓai, wallahi.
Shiru, ba na buƙatar tambayar ka. Ga wanda zai tambaye ka.
Tabbas yallaɓai, ba na gajiya da
Kina ta tsaye ni haka? Me yake faruwa ne?
Din Allah da Annabi ka haƙuri, ni da kake gani na ina a rikice nake. Tun da nake tsaya nan gurin ina neman mota ban samu ba, ƙanina ne ba shi da lafiya.
Yana ina yanzu?
Taimaka mana, yana gida.
Ha, mutum mu za kai shi asibiti. Zo mu tafi. Zo zo zo.
Jikin nasa sai na ga yayi sauƙi. Shine ce masa mu da falo idan sha iska.
Allah sarki, sannu.
Yawa sannu.
Amma ya kamata a kai shi asibiti. Bai kamata a bar shi a gida cuta tana damunsa ba.
Haka ne yallaɓai, ciwon cikin nasan tasowa yake yi lokaci-lokaci, ba kullum bane. Kaga yanzu kamar ba wanda na bari ɗazu a cikin wani yanayi ba.
Shikenan, dama akan hanya nake, bara na tashi na wuce.
A haba yallaɓai, ka bari mana ko ruwa na kawo maka ka sha. Ai yafi.
Kar ki damu, wata ran na zo har abinci zan ci.
Ai alƙawarin za ka yi?
Insha Allah. To, Sadam, Allah ya bada lafiya. Allah ya bada lafiya.
An shi da mun gode. Allah ya kiyaye. Yawa Allah.
Na gode sosai da sosai. Allah ne ya sa ba za ka manta da alƙawarin da ka
Wani alƙawari kuma na ɗauka ni?
Alƙawarin ka mana ziyara na musamman mana.
Wannan kar ki damu, ai tunda na karɓa lambar wayarki baki da matsala. Zan zo zan kawo wannan ziyara insha Allah.
Ina so ki sani Jamila, duk taurin kan mutum kuma duk zafin kansa kuma duk dabarunsa, in ya haɗu da hukuma wallahi sai ya yi laushi. Jamila, ina so ki amfani da gogewarki kuma da ƙwarewarki wajen dakatar da Zalbi akan abubuwan da zai yi yunƙurin aikatawa.
Babu matsala baba. Wannan mai sauƙi ne a wurina.
Ina so ki sani Jamila, babu wanda sunansa ya yi ƙaurin suna a wajen hukuma fiye da sunanki a matsayinki na Jamila Makira.
Yanzu baba mu ajiye batun Salmanu. Wace matsala kake ganin za mu samu da mu da su Zalbe?
Jamila kenan, na daɗe ina wannan tunanin, amma abin da nake so ki so mu kuɓuto da Salmanu daga hannun 'yan sanda.
To yanzu baba menene mafita kenan a cikin wannan al'amari?
Jamila, kada ki ɗauki wannan abun a matsayin abu ne mai sauƙi, abu ne wanda yake da ruɗarwa.
Me yasa zaka ce hakan baba?
Taɓa shiga hannun hukuma ba, shi isa kike ganin lamarin kamar yana da sauƙi.
Haka ne baba, amma menene aibin haka tunda ba su san fuskata ba?
Da ya kamata ki sani, da kika yi musu ba zai amfana miki komai ba, saboda shekaru da dama hukuma tana neman mu. Na tabbata hakan ba zai sa su yi wa Salmanu riƙon sakaci ba.
Haka ne baba, amma zan yi amfani da makirci na ganin na kuɓuto da Salmanu.
Zubaida, ina so ki yi haƙuri da abin da.
Ya faru domin bakin cikinki shine ni farin ciki na, domin akwai abin da nake nufi. Zubaida.
Na'am baba.
Abin da ya sa na kawo ki dajin, ina son bayyana miki abin da yake zuciyata tuntuni, kuma na ɗau alwashin lallai sai na rama. Wanda tun ina ƙarami na ƙudiri niyyar cewa sai na ɗau fansa. To yau sai na gode ya Allah, ba ni zan ɗau fansa da kaina ba, ‘yata ta cikina ita za ta ɗauka mun fansa. Ina son ki rabu da Jibado. Mahaifin Jibado shi ya taɓa yaudarar mahaifiyata, shi yasa na sha alwashin lallai sai na rama. To abin farin ciki shine ‘yata ta cikina nake so ta rama, abin alfahari na.
Baba, kamar yadda ne maka alkawari, idan ka sa ni na yi, zan yi. Idan ka ce na bari, zan bari. Amma da ya fi sauƙi ka bar ni a wannan dajin, namomin dajin su cinye ni, da hakan zai fi masa zafi a cikin zuciyarsa.
Bautar zuciya ta rufe wa idaniya, an riƙe ta a zuciya don tattalin shi na ramuwa. Wa ya ƙaurace gaba gaibuce, an ka killace ba a faɗi ba, so da baka ce ko a aikace sai a ƙaurace masa in ba dole ba. So babban rabo an yi abin yabo, in kafa ta ɓoye ba a tashi ba. Zargi zato ko ambato, ai ta kwarmato a gurin ba a san shi ba.
Baba, na ji an kira ni, amma ban amsa ba.
Ba na gaya maka daina bibiya ta ba? Ko ka ɗauka ban ganka ba ne? In ban ganka ba, ina jin a jikina ba kai ba kowaye. Ina son in shaida maka, in kai wasa ni ne ajalinka. Juya ka koma.
Kai nake nema. Ina yata?
Ni ma ita nake nema.
Wallahi ƙarya kake, ka fito min da Zubaida. Wallahi ka ban yata.
Ban gane ba.
Wallahi yata tana hannunka.
To ina na san inda take, ni ma ita nake nema.
Wallahi ni ne ajalinka. Yadda kake shirin ka ajalina, wallahi ni ne ajalinka. Wallahi ka bani yata ce.
Ina jinki.
Wannan shine abin da ya faru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabdija. Amma kin san cewa muna cikin tashin hankali? Muna cikin musifar da bamu san lokacin karewarta ba? Kin san batan wannan yarinya zai iya sa su su yi zargin daga cikin danginmu wani ya je ya ɓoye ta? To amma ku ba ku san inda ta shiga ba?
Kwata-kwata ba mu san inda take ba. Ba ma mu ji labarinta ba. Ba ma mu samu wanda ya samu labarin inda take ba kwata-kwata.
To me ma zai sa yarinyar ta yi mana haka? Me zai sa muna ƙoƙarin rufe wata matsalar ta zo ta ɗauko mata ta taso wannan abin?
Bautar zuciya ta rufe wa idaniya.
Je kira min yaran nan. Je kira min shi. Kira min shi ce.
Zuciya don tattalin shi na ramuwa. Wa ya ƙaurace gaba gaibuce, an ka killace ba a faɗi ba, so da baka ce ko a aikace sai a ƙaurace masa in ba dole ba. So babban rabo an yi abin yabo, in kafa taɓo ya riƙe ba a tashi ba. Zargi zato ko ambato ai ta kwarmato a
Dalilin da yasa na bar alƙaryata na zo wannan garin, mahaifina ne zai min auren dole. Bayan ya min alƙawari da cewa duk abin da nake so zai min, komai daɗinta kuma komai rashin daɗinta, amma ya saba alƙawarinsa. Shine na zo garin nan kuma na zanatar da abin ya fi ƙarfin abin da na baro a baya.
Dakata, yau ba na buƙatar wata mace, saboda haka idan akwai mai buƙata a cikin ku, ku je da ita.
Ni na da buƙata. Na da buƙatar ta ne. Anita.
Ina matuƙar alfahari da ke. Ina miki albishir da duk abin da kike so a wajena zan baki shi. Ya kamata mu taru mu bar wannan magana, domin wannan magana magana ce mai tsohon tarihi.
To ai shi auren dole dama an riga an wuce ma yayinsa.
Ba na son ƙara jin maganarka, ba na son ƙara ganin ka a duniya.
Ko zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi hani da takura ma mata.
To amma fa ina son shi.
Ban hana ki san shi ba, cikin soyayyar ki yi taka tsantsan, ki kuma ba a hankali.
Mata suna amfani da kwarashi ne wajen yin kitso domin tsefa kitso, sai dai kash, yayin da kwarashi ya faɗa hannun namiji ana iya kiran wannan da turka-turka da kuma turkiyar yaƙi. Menene bambancin ra'ayi irin na mutanen da da kuma na irin na mutanen yanzu? Sai dai kash, lissafi yana faruwa ne yayin da mai lissafi ibara lissafinsa. Bautar zuciya.
A addinin Musulunci ma ya yi hani da cin zarafin mata, ya yi umarni da a ƙwato ma mata haƙƙinsu.
Sai na ɗauwa iyalina fansa, ko ba daɗe ko ba jima.
Gaba da bakin ciki, kin juna da kuma yi wa juna lissafin ta ya zan kai ka ƙasa, sai dai ganin cewar yan uwantakarsu bata kai su bata ba su dama ba. Bautar zuciya.
Idan ka ce na rabu da kai, to wallahi sai dai a zo a samu gawa na a nan gurin, domin ba zan iya rayuwa babu kai ba. Sai dai ruwan nan ya zama ajali na.
Haba Zubaida, ya yake magana kamar ba 'yar musulma ba?
Amma da ya fi sauƙi ka banni a wannan dajin, namomin dajin su cinye ni, da hakan zai fi masa zafi a cikin zuciyarsa.
Bautar zuciya. Kamfanin AUD General Enterprises suka ɗauki nan muku wannan ƙatatan shiri wanda zai riƙa zo muku duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Bautar zuciya.
Dama kai nake nema. Ina yata?
Ni ma ita nake nema.
Ko ka ɗauka ban ganka ba ne?
Kwanta, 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 kwanta. Dariya, kwanta.
Muhammadu Rasul.
Idan ka ɗaga kai sai na fasa.
Oya, come, come.
Come inside, come inside. Go, it's clear.
Dan Allah, dan Muhammadu Rasul.
Shiru!
Menene me kuke buƙata?
Wai ina wasa da kai ne?
Hajiya, sanda zuwa.
Zo kusa mana kaya ta tafi.
Sanda zuwa, Hajiya.
Shut up! I say. Kallo na. Harbe ka. Sun kuya ma jo.
Kana so ka ga wace ce? Sai na fasa maka kai. Tashi, tashi,
tashi, tashi.
Dan Muhammadu.
Ku zo mana da kayan nan. Fita ka zuba mana shi. Fita, fita, fita shi.
Eh?
Shap, shap, jo.
Fasa maka kai.
Gata.
Ka ɗibo kayan, ka ɗibo wancan duka, ɗebo su duka.
Dan Muhammadu Rasulu.
Kai sauri, kai sauri.
Ya isa.
Ina wasa da kai, ka ɗibo hannun wancan.
Wai ya yake shi?
Ka ɗibo abu kana wasa, ka ta ɗibo wani hannu da yawa, ha? Lu, ki buɗe mana wannan kwanon mu ga menene a ciki. Ga wannan. Sa masa a sama, sa masa, sa masa. Ku tashi, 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 tashi.
Ya isa.
Ina wasa da kai, ka ɗibo sai a cikin kwanon nan, ha? Ku tashi, tashi, tashi. Ka ɗibo.
Eh, wallahi ga su, wallahi ga su, ga su.
Sauri, sauri, sauri.
Gashi. Ga su.
Zuba ciki. Ka daina karanta kana wani zuba. Ku yi sauri, ku yi sauri. Kwaso na can ma, kwaso su na can ma. Waya, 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 waya. Wuce ka je ka ɗauko wayan can. Wuce, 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 wuce.
Kai, kai.
Au.
Da kai yake. Zan fasa maka kai. Rike wannan abu.
Muhammadu Rasulullahi ko
Ka ɗauko waya aka ce maka.
Muhammad.
Ka ɗauko waya aka ce maka ka duba. Kai.
Au.
Ɗauko, ɗauko, ɗauko wani. Kai sauri za mu. Ɗauki kayan da mu je. Ku ɗauka. Oya, oya. Let's go.
La ilaha illallah.
Mu je, mu je, mu je, mu je.
Zauna. Zauna.
Sauri, wuce, wuce.
Wallahi sun yashi. Mun buɗe shago a fara da yasa. Wallahi sun kwaye su. Inna Allah ma'asa. Wayo Allah! Wayo!
Tawagar 'yan mata da yaudara aka san kuku zaratan mata. A bisan a kiyaye tawagar 'yan mata.
Hello, Ogasa. Lafiya ƙalau. Ok, ba su zo ba. To gaskiya tun jiya da daddare na saka, sai dai matsalar network, amma ba.
Mai ha'inci ba zai.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Hi. Barka ne. Barka da gida, ya aiki? Ya komai da komai? Na ce wannan maganar kayan na gansu, kuma kaya gaskiya ba magana. To amma yanzu abin da nake so da Allah, wannan kayan da za a duba, a duba kaya ingantattu masu kyan gaske.
To kana nufin cewar kuɗin da ka ba da a baya sun yi kaɗan ne ko yaya?
A'a, ba dai ina nufin haka ba ne, amma dai ina so a duba mun kayan ingantattu a kan.
To ba matsala, kar ka samu damuwa. Insha Allah zan bincika maka.
Yau, saboda yanzu ga miliyan 40 nan na kawo, na irga ta kuma na gani. Dan Allah dan Annabi a duba kayan ingantattu masu kyau.
Ba matsala, to na gode sosai. Ok to. Allah ya tsare.
Amma
Laifi kowanne ba daidai ba. Tawagar 'yan mata.
Na ji ki shiru har yanzu. Abin da aka umarce mu haɗa, mun haɗa fiye da naira miliyan 100. Amma na ji kin shiru. Ban ji kin ce komai ba. Ni kuma lokacin tafiya na yayi, zan koma. Amma na ji shiru har yanzu.
Tawagar 'yan mata da yaudara aka san kuku zaratan mata. A bisan a kiyaye tawagar 'yan mata. Mai ha'inci ba zai taɓa yin ƙarko ba. Zalunci
Ki kira wasu Al'amin yanzu yanzu nan, ina son ganin ku.
Daidai ba, ranar nadama ba za ta yi muku daɗi ba. Tawagar 'yan matan da ba kalar kowa ba. Tawagar
Waye ya ɗauki kuɗin da aka kawo jiya?
What?
Yes.
Kuɗi? Kin ga mu ba fa ƙananan yara ba ne mu. Wallahi ba mu yadda wannan maganan ba.
Dakata. Dakata malama. Ba za ki zo ki mai da mu yara ƙanana ba. Ki fito mana kawai kuɗin mu, ragowar kuɗin mu da ya rage. Kin gane ko? Ba zai yiwu a ce mu je mu sha wahala. Ki zo ki ɗauki kuɗi kina ɓoyewa, ki zo kina kiran mu kamar wasu yara ƙanana, kina ce mana wai ina kuɗi suke ba.
Kin ga.
Ba zai yiwu ba, kin gane ko? Ki ciro mana kuɗi kawai.
Za ki fito da shi ko ba za ki fito da shi ba? In fasa miki ƙwaƙwalwa.